أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله أهل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم من الآن إلى قيام يوم الدين. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Dausayin Yara, wanda yake kawo muku tarihin abubuwan da ya faru a Karbala da Sham da Kufa baki ɗaya. A yau mun shiga daidai wajen da Ahlul Baiti suka shiga ƙofar shiga garin Kufa. Kafin shiga ciki, akwai 'yan uwan da muke tare da su wanda za su gabatar muku da kansu. Bismillah.
Rahmanir Rahim. Sunana Fatima Musin Abubakar.
Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Zainab Mustapha Sa'id.
Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Zainab Muhammad Mukhtar.
To Zainab, a cikin darasin da ya gabata ko kuma a cikin shirin da ya gabata mun yi maganganu da yawa. Wani abu za ki iya tunawa masu kallo? Na san dai suna sauraron kuma suna kallo kuma su ma sun rirriƙe. Ina fatan ke ma kin rirriƙe. Wani abu za ki iya tuna musu?
Tuna wannan mutumin da ya koma musulmi daga Daga Kirista ya koma musulmi da kuma Sanidan da ya kalla abin da aka yi wa Imam Hussein, wanda kan da aka sa
Daga Kirista. Ta sanadiyyar menene ma? Har ma ya ba da kuɗi ko?
Ya ba da kuɗi idan ya je ya wanke wannan fuskan.
Yawwa, ya wanke ta kuma ya sa mata turare, sannan ya sa mata wani kyalle mai kamshi ko?
Abin da ya yi da kuma su da aka kai su Sham ake so a sayar da su ne kamar.
Ana so za a shigar da su.
Za a shigar da su ciki.
Sai mutane suke ta kallon su ko?
Eh.
Yawwa. To da mutane suke ta kallon su a lokacin me ya faru?
Da mutane da suke Kallon su a lokacin sai Ummu Kulsum Ta je ta ce wa Shimr ina da wani alfarma.
Suna ta kallon su. Masha Allah. Ina neman wata alfarma ko?
Ina neman wata alfarma.
Na'am.
Shine ya ce ki faɗa. Shine ta ce wa'annan kan a ɗaga su sama.
Da Allah ya ɗaga su sama domin mutane su daina menene?
Mana. Su daina kallon su, hankalin su ya tafi
Su daina kallon su. Sai hankalinsu ya koma zuwa ga me? Ga kallon wannan kawuka.
ya zuwa kan.
To da lokacin da kuma aka ɗaga kan nan, ya karɓi saƙon wannan alfarmar da ta nema ko bai karɓa ba?
Bai karɓa ba.
Ya karɓa ko?
Ya karɓa.
Yauwa, da ya karɓa an ɗora kan a sama ko ba a ɗora ba? A ai sai ki musu magana ko?
An ɗaura.
Yauwa, bayan an shiga kuma da su cikin, an zo ƙofar shiga Sham, me ya faru? Ba mu ji. Auta, me ya faru a ƙofar shiga Sham?
Ya Yasir.
Na'am.
A ƙofar shiga Sham bayan an taho da su, tunda kaga dama mutane sun yi cincirindo sun zo su ga waɗanda aka kamo a matsayin ribatattun yaƙi.
Yawwa, mutane da yawa sun cika, kowa yana so ya zo ya ga su wane ne. To har shi ne ma ai mutane suke cewa lalle wa'annan kyawawa ne, a ina aka samo su, su wane ne su? To shine Sukaina take faɗa musu su matsayinsu da waye da waye. Haka ne ko? To yanzu an zo daidai bakin za a shiga cikin ƙofar shiga kamar fada ne, an shigo Sham, sai wani tsoho ya zo daga cikin mutanen da suka zo suna kallo. Kun san me ya faru? Tsohon nan irin kamar a ce yanzu idan aka zo da su Yazid da ɗaɗɗaure, an taho irin a ce ku sa ƙwaƙwalwa ku a ce kawai an taho da su Yazid ne, an ɗaɗɗaure su Shimr, su Ubaidullahi, su Umar bin Sa'ad, an taho da su a ɗaɗɗaure, za a je a wuce da su. Me za ku ce musu? Za ku ce Allah ya la'ance su ko? To kawai sai to haka an zo za a wuce da Ahlul Baiti, kawai sai wani tsoho miskini bai san ma me yake yi ba, kawai an cika mai ƙwaƙwalwa da me da ƙarerai, an cika masa ƙwaƙwalwa da ɓata Ahlul Baiti da cewa su 'yan tawaye ne. Kawai sai ya kama cewa kai wayannan mutanen, Allah mun gode maka, Allah mun gode ma da Allah ya sa a kashe su, yanzu an kashe mazajenku, an kashe 'ya'yayenku, saura ku mata ga sunan kun taho. Godiya ta tabbata da Allah da ya muku wannan abu, kuma mun ji daɗi da Allah ya bawa shugaban muminai, wai Yazidu shine shugaban muminai, Allah ya bashi menene? Ya bashi dama, ya bashi iko, ya bashi nasara a kanku. A duk duniya wa ake cewa shugaban muminai? Eh? Lakabin wane ne auta? Mutum ɗaya ne kawai yake amirul muminin, shi kaɗai ne.
Imam Ali ne.
Yawwa, Imam Ali kawai ake cewa me? Amirul muminin.
Kaga ya Yasir, Wannan tsohon bai San su waye Ahlul
Shi kaɗai ne mumin. Bai san su wane ne ba. Yanzu a lokacin a ce misali yanzu wani ya zo ya gaya muku magana a daidai lokacin da kuke cikin mazalumai, ya ce muku ku ba ku da kirki, alhamdulillah Allah mun gode ma da aisa aka zalunce ku, me za ku ce masa? Za ku ji haushi ko? Ku gaya mishi magana.
Kila mutum sai ya ji haushi.
Zai ji haushi ya gaya masa magana, amma ba ku ji abin da za mu koya daga Ahlul Bait, domin su duk abin da suke to suna koya mana ne. A lokacin da aka gaggaya musu magana, aka yi nuna farin cikin da kisan da aka yi musu, sai Imam Zainal Abidin sai ya matso kusa da shi. Yana matsowa kusa da shi ya ce, ya kai wannan tsoho, shin in tambaye ka mana? Sai ya ce to ina jin ka. Sai ya ce shin kai musulmi ne? Tunga da farko tunga ai musulmi ne, tunga Allah yake godiya yana wannan. Sai ya ce shin ka karanta Alkur'ani? Sai ya ce lallai na karanta Alkur'ani. Sai ya ce to zan maka tambaya, shin ka san ayan nan da Allah yake cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba? Wace aya ce? Wace yake cewa eh lallai na karanta. Kun san me take nufi wannan ayar? Tana nufin
Yasir, a gaya mana mu da yara yara na gida.
Abin da yake nufi shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ɗan shekara 40 aka ce shine menene? Shine annabi kuma cikamakin annaba. An turo shi ko domin ya sanar da mutane. Ya tara danginsa su 40 a gidan wa ya tara su? Auta za ka iya tunawa, ai mun faɗa da maulidi ko?
Haka ne.
Yawwa, ya tara su a gida, aka dafa musu abinci tare da wa Imam Ali. Ya gaya musu ya zo musu da alkhairin da ya fi alkhairin duniya da lahira, wanda idan kuwa wannan adin na'am.
Kaga Larabawa wanda da suna kashe-kashe, ya maido su mutanen kirki. Kaga an aka maida ma mutum daga rayuwar shi ta baya zuwa tsaftatacciyar rayuwa.
Yawwa, ya zo musu da wannan addinin, ya fito da su daga cikin mai duhu, ya sa su a cikin haske, sannan kuma ya koya musu yadda za su bauta wa Allah.
Ya raba su da jahilci.
Yawwa, ya koya musu, ya karantar da su ilimi, ya zo ya musu duk abin da ya kamata, ga yadda za su nemi kuɗi, ga yadda za su samu kuɗi, ga yadda za su taimaki junansu, mai kuɗi ya taimaka mara kuɗi, talaka ya yi aikin da zai samu kuɗi a wajen mai kuɗi. Domin da idan kai kana talaka, ni kuma ina da kuɗi, in ina da ƙarfi zan zo in ƙwace abin da kake da shi in zo riƙe. Annabi ya zo ya saita musu rayuwa, amma duk da haka kun ga yadda suka cutar da annabi, suka wahalar da annabi, suka kore shi ma daga cikin Makka, ya koma can gefe, suka koma suna cin ganyayyaki kawai.
Ya Yasir, kaga duk da wannan alherin da ya zo musu da shi, kuma kaga bai nemi wani abu daga wajensa.
Na'am. Yauwa, bai nemi komai ba. Har annabi kun manta akwai wata hijira da ya zuwa ina ne, Ta'ifa ne ko? Aka sa yara ƙananu suka ringa jifansa, suka ji masa ciwo, har mala'iku suka ringa tambaya, duk abin da kake buƙata, duk abin da kake buƙata ka faɗa kawai yanzu za a yi musu. Mun ji labarin annabawa, ai annabawa sun yi menene? Sun zo da mutum ya yi taguwa annabuwa, Annabi Saleh ne ko aka kashe, amma me Allah ya yi wa al'umma? Mutanen Annabi Lot, me Allah ya yi musu? Duk abu da sun yi abu za ga Allah ya yi musu abu. Me Annabi Nuhu yake cewa a cikin Alkur'ani? Duk lokacin da ne kiran su domin su yi saurare ni, sai su ringa sa menene hannunsu a cikin kunnensu suna toshewa, ba sa so ma su saurare ni. Sannan sai mene kwata-kwata da sun zo shekara Annabi Nuhu ne shekara 950 yana kiransu zuwa addini, amma duk bai saurare shi ba. Annabi Muhammad kuma shekara nawa yayi? Shekara 23 yayi. Shekara 13 a Makka ko, sannan shekara 10 a Madina. Ga irin yaƙi yaƙi da ya duk ya sha wahala, amma sai Allah yake cewa ka ce musu qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ka gaya musu bana buƙatar komai na lada. Yanzu idan kika yi wa mutum aiki in bai biya ki ba za ki ji daɗi?
Mutum ba zai ji daɗi.
Yawwa, me za ki ce ya bashi? Ya baki ladan aikin ki ko? Sai ya biya ki. To shi kuma annabi duk irin wannan duk aikin da zaka yi, ai ba za ka kai irin aikin da mutum ya fito da kai da kadu ya saka a haske ba. Annabi ya ba su yanda za su yi rayuwa su yi komai, amma ga abin da suka yi masa yake cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. Ka gaya musu ni ba na buƙatar komai a gare ku sai ƙauna. Ƙauna ta me? Ta 'ya'yan gidana makusantana. Su wane ne wa'annan?
Ya Kaga abin da yake gwada mana kenan, dukkan wannan alheri da manzon Allah ya zo mana da shi.
Su ne Ahlul Baiti. Na'am. Na'am.
In kana so ka saka ma manzon Allah, abin da kaɗai za ka yi shine ka so iyalan gidansa.
Shine? Kuma soyayya ita kaɗai ce? Domin idan ka so iyalan gidansa ai za ka bi su ko?
Ka so kai musu biyayya.
Za ka bi umarninsu, za ka saurare su.
Ya Yasir, kaga ai a zaman mu na baya ma mun faɗa.
Sosai da sosai. Na'am. Sosai da sosai.
Idan kana son mutum, kaga za ka so ka yi abin da zai faranta mishi rai.
To bayan
Kaga kenan duk wanda yake son Ahlul Baiti sai ya zama ya abin da zai faranta musu rai. Kuma wannan shine zai zama ka biya manzon Allah sakamakon kyawawan alkhairan da ya kawo mana.
Sosai. Abubuwan da ya yi muku ba? Sosai da sosai. To bayan ya yi masa wannan sai ke cewa to wallahi mu ne wannan ƙurba ɗin, mu ne wanda manzon Allah ya ce a so. Sannan sai ya ƙara tambayarsa.
Kaga kenan wannan tsohon bai san su wane ne Ahlul Baiti ba.
Ya karanta ayar, ya karanta ayar amma bai san su wane ne wa'annan wanda aka ce.
Bai san su wane ne ya wajaba ya ma wannan soyayyar ba. Kaga kenan Imam yana gwada masa mu ɗin nan da kake zagi mu ne wanda Allah ya wajabta maka ka so mu a matsayin sakamakon alherin da manzo ya zo da shi.
Yawwa. Ƙauna da soyayya su. Masha Allah auta, muna godiya da wannan bayani. Sannan ya ƙara, bayan ya ce masa, ya ce wallahi to mu ne. Sannan sai ya ƙara tambayarsa, sai ya ce da Allah ka karanta Alkur'ani? Ya ce eh. Ka karanta wannan ayar da take cewa wa ati zal qurba haqqahu? Sai yake cewa eh wallahi ya karanta. Sai ya ce to wallahi mu ne wannan zal qurba din. Sai ya ƙara masa bayani. Sannan ya ƙara tambayarsa yake cewa shin dan Allah ka karanta wata aya a cikin Alkur'ani da take cewa innama yuridullahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira? Sai ya ce ya karanta. To sai yake cewa to mu ne wallahi wa'annan wa'anda Alkur'ani ya tsarkake. Wace ce ta kun taba jin wannan ayar kuma? Wace ce za ta yi mana bayani?
Ya Yasir,
Kafin tambaya auta. Zainab, ke zaki mana bayani?
Ya Yasir, kaga wanda Allah ya tsarkake, kaga ba shi babu wani aikin da ba daidai ba.
Ko kuma ke ce Zainab? Fatima ke ce? To masu kallon mu za mu tambaya yanzu sai mana bayani, ko kuma a yi bayani kowa sai ya karu.
Ya Yasir, a gaya ma yara yara na gida.
Yawwa, to abin da ya faru lokacin da ayan nan za ta sauka, inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Aya ce wadda take nuna cewa lallai Ahlul Baiti tsarkakakku ne. Allah ya tsarkake su daga najasa, Allah ya tsarkake su daga yin sabo, Allah ya tsarkake su daga yin kuskure. Wayannan ma'asumai ne. A lokacin da ayan nan za ta sauka, kun tuna a cikin hadisul kisa, kun taba jin wani hadisul kisa? Kun taba ji?
Ya Yasir, ana karantawa a wajen makarantarmu.
Na'am. Yawwa auta. Yawwa auta, ko za ka gaya masu kallo abin da ka fahimta daga cikin hadisul kisa, ko in ce abin da ka ji an faɗa akan hadisul kisa?
Ya Yasir, ai da ana karantawa a makarantarmu ko da malam ya zo karantawa yake ce mana wannan hadisin shine hadisin da manzon Allah ya lulluɓe iyalan gidansa da bargo, wanda su ne da Imam Ali da Sayyida Fatima da kuma Imam Hassan da Imam Husaini.
Na'am. A cikin bargo ko? Yawwa. Masha Allah. Da Imam Hussein.
Kuma malaminmu da yake karantawa ya ce ko an ce duk wanda ya karanta wannan hadisin kuma ya roki Ubangiji ya tawassuli da ahlul kisa'i, to Allah zai biya masa bukatunsa.
Allahu Akbar. Masha Allah. To za a biya mai bukatarsa ko? To kun ji abin da auta ya ce. Hadisul kisa wani hadisi ne wanda ya faru a lokacin an ce manzon Allah ya zo ya samu Sayyida Fatima a gida tana yin aiki, sai yake cewa ta ɗauko masa wani bargo. Sai ya shiga cikin ɗaki, yana shiga yana zaune, sai wa ya shigo? Sai Imam Hassan ya shigo. Imam Hassan yana shigowa sai yake cewa wallahi kamar ina jin ƙanshin manzon Allah. Kun san manzon Allah a duk lokacin da ya wuce wani ƙanshi ne yake bayyana. A duk lokacin da ya kusanto kafin ya zo kusa da kai zaka ji wani ƙanshi yana tashi, saboda ƙanshi yake, ƙanshinsa na daban ne. Kawai sai yake cewa kai ya umma, ya mahaifiyata, ƙanshi nake ji kamar ƙanshin manzon Allah. Sai ya ce lallai kakanka manzon Allah yana ina? Yana cikin ɗaki. Yana zuwa sai ya je sai ya ga manzon Allah ya zaune, sai yake cewa an shigo cikin bargon nan? Sai ya ce shigo. Sai ya shigo da shi sai ya lulluɓe shi.
Bayan ya lulluɓe shi, sai Imam Hussein shi ma ya zo. Yana zuwa ya ce, ya umma, ƙanshi gidan nan yake kamar ƙanshin manzan Allah. Shin manzan Allah yana gidan? Ta ce eh, yana ciki shi da ɗan uwanka Imam Hassan. Sai ya shiga, yana zuwa dan suna jin manzan Allah mene sun samu kaka ne, yana mu'amala da su, ya wasa da su, ya musu wasa, ya yi raha da su, ya shiga, ya yi farin ciki da su, yana ganin sai yana jin daɗin su. Kawai sai ya zo, kawai me ya faru? Sai ya ce, ya Rasulallah, in shigo ni ma? Sai ya ce eh, kai ma shigo. Kawai sai ya shigar da shi. Yana shiga shi ma sai ga Imam Ali. Imam Ali yana shigowa sai yake ce, a ƙanshin ɗan uwana nake ji. Duk sun san ƙanshin manzan Allah saboda sun san ya ƙanshin sa yake. Sai suke ce ƙanshin ɗan uwana nake ji. Kawai sai ya ce eh, lallai ɗan uwanka yana ciki. Ya gaya sai da Zahra, sai ya shiga. Yana shiga sai ya gansu a lallaɓe da yara guda biyu. Sai yake tambaya, ya Rasulallah, ina neman izini ni ma in shigo? Sai yake cewa eh, shigo. Kawai sai ya shigo. Kuna ganewa, duk wanda ya shigo zai ce me? Ina neman izini in yi menene? In shigo. Sai ya ce eh, kai ma shigo. To ana cikin haka sai da Zahra ita ma sai ta shigo. Tana shigowa sai take cewa, ya abati, ya babana, ni ma zan iya shigowa? Sai ya ce eh, ke ma ki shigo. Yana shigowa lokacin na'am.
Yasir, Kaga wannan yana gwada mana a rayuwarmu yara da kowa ma in za ka shiga wurin mutum ya zama kana neman izini.
Ka nemi izini. Yanzu ko gida Ko gida za ka shiga ya kamata ka yi me? Ka nemi izini. Za mu zo a ƙarshen saƙon da za mu bayar, in za ka yi abu ka dinga neman izini. Amma kafin wannan, bayan sun haɗu su biyar, kawai sai ga Ummu Salama aka ce ita ma ta zo, sai ta ce tana so za ta shiga ciki. Sai Imam Ali yake, sai Annabi yake ce mata, ai ke kina cikin alkhairi, ba sai kin shigo. Me yake so ya nuna mata? Ai iya akwai wani abu da yake so ya faru. Ana cikin yin haka sai mala'ika Jibra'il sai ya nemi me? Ya nemi izini wajen Ubangiji domin ya zo ya kasance tare da su ya zamanto na shida. Sai Allah ya bashi izini, sannan ya zo da wannan ayar. Shine yana zuwa ayar ne yake cewa inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Lalle Allah yana so ya tsarkake ku ne tsarkakewa, ya tsarkake ku daga cikin najasa, ya tsarkake ku da mun ba su da najasa, ya tsarkake ku daga yin sa'o, yin kuskure, yin duk wani abu da yake ba daidai ba wanda mu muke yi. Yanzu kaga mu muna iya yin ƙarya, muna yin menene abubuwa mara kyau, amma me idan muna so mu koya mu zamanto muna so rayuwar mu ta kyau, shine sai mu ringa koyan wa'annan. To sai yake Imam Zainul Abidin yake gaya masa, ya ce to wallahi mu ne wa'annan mutanen. Mahaifina yana ɗaya daga cikin wa'annan ashabul kisa ɗin. Kakana shine wa manzon Allah, kuma kakana shine Imam Ali, kakata ita ce Sayyida Fatima, sannan mahaifina shine Imam Husaini, ɗan uwan Imam Hassan, ɗan Sayyida Fatima, ɗan Imam Ali, jikan manzon Allah, ɗan Sayyida, jikan wace ce? Sayyida Khadija. Sannan sai wannan mutumin sai ya shiru, jikinsa ya sanyi, hankalinsa ya tashi, zuciyarsa ta karaya, sannan sai ya kama kuka. Yana ta kuka. Na'am.
Kaga ya gane cewa ya yi kuskure.
Ya yi kuskure, sannan sai yake cewa dan Allah dan Annabi, yanzu daman ku ne wa'annan? Ya ce lallai su ne wa'annan. Kawai sai tsohon nan sai ya ji hankalinsa ya tashi, sai ya fara kuka. Sannan sai yana cewa Allah ya la'anci Yazidu, Allah ya la'ance shi. Kawai sai wasu suka zo suka ce masa kai shiru, me ya faru? Sai ya ce wa'annan ba su ne kaza. Sai ya fara yin tabligi, yana faɗa su ne kaza, su ne kaza, kuma aka kashe. Sai wani ya zo ya ce, sai yake cewa to kai ka yi shiru, domin duk wanda ya faɗi wani alkhairi akan waɗannan mutanen to ana sa a kashe shi ne. Idan har kana son rayuwarka ta yi shiru to lallai ka yi me? Idan kana son rayuwarka ta tabbata to lallai ka yi shiru. Ai kuwa kawai sai ya shiru. Saboda me? Gaba ɗaya an murguɗa musu tarihi, wayannan mutanen da yawa ba su san su wane ne wayannan ba. To idan ya yi ƙoƙarin ya gaya musu wayannan su wane ne, to lallai za a yi me? Za a kashe su. Sai aka ba shi nasiha. To ya zai yi? Gashi tsoho. Kawai sai ya shiru ya ringa kuka, yake cewa daga lokacin da ake kusantowa da kawukan nan, ana ƙara gaba, ana ƙara gaba da su zuwa fada, hayaniya tana ƙara ƙaruwa, ihu yana ƙara ƙaruwa, munna tana ƙara ƙaruwa. Kamar irin an ce, kamar ina irin yara yanzu idan aka zo sallah, babbar sallah, in aka ce ga ragon gidanmu nan ko kuma gasan gidanmu, me ake yi? Za ga yara ana ta munna, ye ga ragon gidanmu, gasan gidanmu an taho da shi, ana ta. To irin haka su ma wai an taho da kan Imam Hussein da sauran Ahlul Baiti, suna ta munna, suna ta cewa ai gashi nan an taho da menene, an taho da wayanda suke yan tawaye, an taho da wayanda suka zo suka yaƙi Shugaban mumine a tunaninsu, suna ta munna ana ta wannan abun har aka zo aka wuce da su. To me ya faru a fadar Yazidu? Me aka yi wa su Imam? Me aka yi wa su Sayyida Zainab? Shin an bar su a nan ne ko kuma an tafi da su an ce su koma Karbala, ko Kufa aka mayar da su, ko kuma Najaf suka tafi wajen kakansu, wajen mahaifinsu Imam Ali, ko kuma Karbala suka tafi, ko kuma Madina suka tafi? To shine wanda za mu ɗora a darasi na gaba. Amma masu kallon mu, kafin mu tafi akwai saƙo. Wani irin saƙo za mu iya tura wa wa'annan masu kallon mu? Domin mun ci mun musu alƙawari daman ko da yaushe menene wannan zaman da muke makaranta ce, kuma akwai darussa da yawa da za mu iya turawa. Wani irin darasi za ku iya bayarwa? Ta wa za mu fara? Yau bukatun.
Tarihin Imam Hussaini, labarin Imam Hussein, irin yin tablikin shi.
Ka ringa isar da saƙo, kana tabligin saƙo, ana isar da saƙo.
Ma
Ma'ana duk lokacin da kika samu kanki a cikin wasu waɗanda suke 'yan sunna, waɗanda ba su fahimci su wane ne Ahlul Baiti ba, waɗanda ba su fahimci menene aka yi wa Ahlul Baiti an cutar da su, to me ya kamata ki yi? Sai ki faɗa musu lallai an cutar da Ahlul Baiti, an kashe su, an zalunce su, an kuma ɗebo matansu an taho da su har zuwa ina ne? Zuwa Kufa. Daga Kufa kuma aka ɗauko su zuwa ina? Zuwa Sham. Kuma ba a bar su a haka ba, an ci gaba da yi musu sharri, ana cewa su ne waɗanda suka yi 'yan tawaye, su ne wane ne, ana ta ci musu mutunci. To za ki ringa faɗa wannan abun zai sa mutane su ji tausayin Ahlul Baiti har ma su dawo suna ƙaunar su ko?
Kuma ya Yasir, kaga zai iya yiwuwa wasu kamar irin wannan tsohon ba su sani ba ne suke yi.
Na'am. Sosai ba su sani ba.
Kaga in aka yi bayani za su fahimci su waye Ahlul Baiti, daga nan kuma ya zama sun fahimci gaskiya.
Masha Allah. Tun ga kaga shi ma wannan mutumin tsohon nan da aka zo a gaya masa komai da komai, da yana kukan ne yana ta kuka. Ƙarshe me ya ce? Kun san me ya ce wa Imam Ali Zainul Abidina? Sai yake cewa ya kai dan manzon Allah. Yana kuka yana faɗa, yana cewa to yanzu dan Allah zan iya tuba? Zan iya tuba akan wannan abin da ya faru? Zan iya samanto na yi tuba Allah zai yafe mini? To Imam Zainul Abidina sai yake cewa idan har ka tuba to Allah zai yafe maka. Kun tuna wane ne ya taɓa zuwa ya yi irin kwatankwacin abin nan wanda ya hana su Imam ruwa, ya hana su wuce, ya gama koma wane ne?
Hur.
Hur bin Yazid Riyahi ko? Lokacin da shi ma ya gama, da ya zo, me ya zo ya ce wa Imam Husaini? Me ya ce masa? Cewa akwai damar tuba ko kuma babu. Me Imam ya ce masa? Ya ce akwai dama ko? Kuma ya tuba, kuma Allah ya karɓi tubansa.
Kuma ya zamanto daga cikin shahidai.
Shahidai. To shi ma wannan tsohon sai yake cewa da Allah akwai damar yin tuba? Sai ya ce eh akwai, idan har ka tuba Allah zai yafe maka. Nan da nan ya ce to Allah na tuba, Allah ka yafe mini, hakika na kasance yanzu ina ƙauna wayannan mutane, ban san su wane ne ba, an jirkitan min da ƙwaƙwalwa. To kun gani yanzu me za mu koya? Imam Zainul Abidin ne yayi me? Yayi amfani da hikima wajen isar da saƙo, ya tuna masa abun da shi ya riga da ya karanta Alkur'ani amma bai fahimci su wane ne ba. Sai ya ce to ga mu ne wa'annan mutanen da Allah ya ce a ƙaunata, mu ne wanda aka ce a ba mu haƙi, mu ne wa'anda Allah ya tsarkake. Sai ya ji zuciyarsa ta karya, sannan sai ya ce yana ƙaunar su, yana son su. To mu ma akwai wa'anda da yawa zaka ji suna zagin 'yan Shi'a, suna cewa mu ba ma ƙaunar sahabbai ko kuma ba ma faɗin darajar sahabbai. To ai muna da menene? Muna da Ahlul Baiti, muna da menene? Muna da wa'anda za mu faɗa. To su sun fi wa'ancan daraja, shi yasa muke faɗa kuma muna koyi da su, domin manzon Allah ya yi wasiya da su, ya ce mu je mu ƙaunace su, mu so su, mu bi su, kada mu ringa menene, kada mu saba musu. Don haka a wajensa muke koyan abubuwa. To yanzu ke ma yanzu da farko kike ce idan yanzu mutum ya zalunce ki kuma aka zo ana yi miki dariya, za ki ji babu daɗi, har ma ki iya gaya masa magana ko? To yanzu da kai mun koya wajen wa? Wajen Imam Zainul Abidina. Idan mutum ya zo zai ci maka mutunci, to kai kuma ka kwantar da hankalinka, sai ka yi. Idan zafi da zafi suka haɗu, za su haɗu ne su tafashi, sai su tarwatse su ƙone. Amma idan lokacin da ya zafi kai kuma sai kai sanyi, sai ka yi masa abu da hikima, sai ka da wannan wanda ya ɗau zafin sai ya dame ya yi sanyi. Kamar inda wa Imam Zainul Abidin ne ya dawo da wannan tsohon, ya dawo da shi zuwa mai sanyi. Kaga mun koya abubuwa da yawa. To Allah ya tabbatar da mu Akan mabiya Ahlul Baiti, ya kuma shiryar da waɗanda ba su gane su wane ne Ahlul Baiti ba, ya ganar da su su zamanto masoyansu, mabiyansu na hakika. Anan za mu dakata, ku kasance tare da mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.